Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗa mutane 20 a matsayin mashawartan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Gwamnan jihar Sokoto ya yi wata ganawa da hukumomin tsaro a jihar bayan wasu hare-haren 'yan bindiga. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi alƙawarin tallafawa 'yan uwan waɗanda mahara suka hallaka a wasu hare-hare da suka kai wasu ƙauyuka a jihar. Babbar kotun tarayya da ke da mazauni a Abuja ta yi watsi da ƙarar da wasu mazauna birnin suka shigar kan dakatar da rantsar da shugaban ƙasa Najeriya Bola Tinubu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 17 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗa mutane 20 waɗanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya aike mata da shi. Shugaban ya nemi amincewar na cikin wata takarda da ya aike wa da majalisar yana neman a naɗa mutanen. A yayin zaman majalisar da ya gudana a ranar Talata, shugaban majalisar Sanata Ahmad Lawan ne ya karanto wasiƙar ba tare da sunayen mutanen da za a naɗa ba, inda kuma majalisar ta amince da naɗin mutanen. Majalisar ta bayyana cewa mutanen da shugaban ya nemi da amincewar majalisar za su zamto mashawarta na musamman ga shugaban domin su taimaka masa akan ayyuka daban-daban. Rahotanni sun bayyana cewa naɗe-naɗen da shugaban zai yi ne domin tunkarar matsalolin da suka addabi Najeriya da kuma hanyoyin da za a bi wajen magance su. Shugaban ya nemi amincewar ne kwanaki kaɗan bayan da ya naɗa tsohon kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila a matsayin shugaban ma'aikatan fadarsa. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya yi wata ganawa da majalisar tsaro a jihar bayan an kai wasu hare-hare a wasu ƙauyuka da ke jihar. Gwamnan ya yi ganawar ne akan abin da ya shafi tsaro a jihar tare da yawaitar hare-haren 'yan ta'adda akan mutanen jihar. A yayin ganawar, gwamnan ya yi alƙawarin kawo ƙarshen maharan da suka addabi al'ummar jihar ta Sokoto. Ganawar wadda aka gudanar a yammacin ranar Litinin, mai magana da yawun gwamnan Abubakar Bawa ya shaidawa manema labarai cewa sun gudanar da taron ne domin samar da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro a jihar. Kazalika gwamnan ya nuna rashin jin daɗinsa akan masu kaiwa 'yan ta'adda bayanan sirri, inda ya ce dole ne a tashi tsaye domin kawo ƙarshen su a faɗin jihar. Gwamnan ya kuma yi alƙawarin biyan su albashin alawus-alawus ɗin da suke bin gwamnati na tsawon watanni 5 wanda jami'an tsaron Operation Haɗin Kai suke bin gwamnatin jihar. Sannan ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta magance matsalar da rundunar take fuskanta domin ci gaba da gudanar da aikin su yadda ya kamata. Idan ba a manta ba dai, 'yan bindigar sun kai wasu hare-hare ne a ranar Asabar a ƙauyuka uku da ke cikin ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar tare da wasu ƙauyuka biyu da ke yankin Gwadabawa, inda suka hallaka mutane 37 a harin. A nan kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi alƙawarin tallafawa 'yan uwan waɗanda mahara suka hallaka a wasu hare-hare da suka kai ƙauyukan Sakirdar Magaji Jambako da ke ƙaramar hukumar Maradun ta jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wata ziyarar jaje da ya kai wa al'ummar ƙauyen da abin ya shafa. Lawal Dare ya samu wakilcin mataimakinsa Malam Mani Malam Muminu ya bayyana cewa gwamnatin jihar za ta tsaya tsayin daka wajen kawo ƙarshen yawaitar hare-haren ɓata gari a jihar. Malam Mumini ya ƙara da cewa gwamnatin jihar na ƙoƙarin ganin ta samar da hanyoyin da ya kamata wajen ganin ta taimakawa marasa ƙarfi da kuma sauran mutanen da suke fama da matsalar 'yan ta'adda da masu satar shanu waɗanda suka shafe tsawon shekaru suna yi a jihar, wanda suke cin karensu babu babbaka. Shi ma a jawabin daraktan yaɗa labaran jihar Malam Nuhu Salihu ya Anka ya bayyana cewa gwamnatin ta bayar da tallafin naira miliyan 2 ga 'yan uwan waɗanda harin ya ritsa da su, inda ya ce nan ba da daɗewa ba jami'an tsaro za su fara gudanar da aiki domin kawo ƙarshen ta'addanci a jihar tare da samar da wani tsari da zai sauƙaƙawa mutane wahalar da suke fama da ita a jihar. Sannan ya ce gwamnatin za ta ƙara aike da ƙarin jami'an tsaro ƙauyukan da abin ya shafa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Jam'iyyar APC a jihar Kano ta yi Allah wadai da matakin gwamnatin jihar wanda yake wanda gwamnan jihar wanda yake rushe wasu gine-gine na gwamnati ta ce an yi su wanda ta ce an yi su ba bisa ƙa'ida ba. Shugabannin jam'iyyun ne suka bayyana hakan a yau a wani taron manema labarai da ya gudana a cibiyar 'yan jaridu da ke jihar Kano. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban labarin.
Mataimakin shugaban jam'iyyar APC a Kano, Honorable Shehu Mai Gari, shine ya bayyana cewar jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano na haifar da koma baya musamman a ɓangaren kasuwanci tare da amfani da matasa wajen haifar da fitina har ma da gurɓata musu rayuwa da tarbiyyarsu. Jam'iyyar APC a jihar Kano ta yi Allah wadai da halin da 'yan kasuwa suka shiga a wannan lokaci, wanda ta yi zargin jam'iyya mai mulki ta NNPP da haifarwa. Jam'iyyar ta ce matakin gwamnatin jihar Kano na rushe wasu daga cikin ayyukan da gwamnatin ta ce an yi su ba bisa ka'ida ba ya haifar da tsaiko na kasuwanci a jihar Kano da aka santa matsayin cibiyar kasuwanci a idon duniya. Mataimakin shugaban jam'iyyar a jihar Kano, Honorable Shehu Mai Gari, shine ya bayyana haka yayin ganawarsa da 'yan jarida a cibiyar 'yan jarida ta jihar Kano a yau Talata. Jam'iyyar APC ta ce matakin rushe wasu gine-gine da gwamnatin jihar Kano ta fara yi, hakan ya haifar da asarar ɗimbin dukiyoyi masu yawa tare da kawo tsaiko a harkokin kasuwanci a jihar Kano, kuma jam'iyyar ta yi zargin hakan ya jefa matasa da dama cikin ɗabi'u na ɗauke-ɗauke da kuma sanya tsoro da firgici a zukatan al'ummar jihar Kano.
Gwamnatin NNPP tana kai farmaki ga dukiyoyin jama'a, musamman ma kasuwannin da dubban mutane suke kasuwanci da sauran ayyukan neman abincin yau da kullum. Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta yi Allah wadai da abubuwan da gwamnatin jam'iyyar NNPP take aikatawa ga al'ummar jihar Kano, wanda sakamakon haka yau ya sa mutane musamman 'yan kasuwa sun sami kansu cikin halin ni'yasu, kuma harkokin kasuwanci sun tsaya cak. Wannan abin da gwamnatin jam'iyyar NNPP ta bujiro da shi na zalunci ya sa matasa sun zama ɓarayi.
Mataimakin shugaban jam'iyyar APC a Kano ya ja hankalin jami'an tsaro Da su ci gaba da tsayawa a matsayinsu na tsare rayuka, lafiya da dukiyoyin al'umma, tare da jan hankalin iyaye a jihar Kano da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu domin kada a dinga amfani da su wajen haifar da fitina a jihar. Jawabin ya biyo matakin gwamnatin jihar Kano da ta fara ɗauka na rushe wasu daga cikin gine-gine a jihar wanda gwamnatin ta yi zargin an yi su ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma muhallin da aka yi gine-gine a ciki mallaki ne na jihar Kano da ta yi zargin gwamnatin da ta shuɗe ta siyarwa wasu mutane ɗaiɗaiku. Shaguna da gine-gine da dama aka rushe a jihar Kano ƙasa da mako guda da rantsar da sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ko da yake tun a jawabinsa na rantsarwa ya bayyana aniyar gwamnatin na karɓe wasu kadarori na gwamnati wanda ta yi zargin gwamnatin da ta shuɗe ta siyarwa ɗaiɗaikun mutane. Sai dai jam'iyyar APC a Kano ta ce matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka a wannan lokaci koma baya yake haifarwa ga kasuwanci da kuma ci gaban da gwamnatin da ta shuɗe ta wanzar a jihar. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta yi watsi da ƙarar da wasu mutane biyar mazauna birnin suka shigar gabanta, inda suke ƙalubalantar a dakatar da rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu. A yayin yanke hukuncin a yau Talata, alƙalin kotun Mai Shari'a Nweke ya bayyana cewa waɗanda suka shigar da ƙarar ba su da hurumin shigar da ita, kuma a kotun za su shigar da ita ne a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa kawai za su iya shigar da ita. Kotun ta kuma baiwa lauyan waɗanda suke shigar da ƙarar umarnin cewa kowanne daga cikin mutanen ya biya tarar Naira miliyan 10 ga Attorney General na ƙasa kuma ministan shari'a. Mutanen sun shigar da ƙarar ne suna neman kotun da ta dakatar da rantsar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu kan gaza samun kashi 25 cikin ɗari na ƙuri'u a birnin tarayya Abuja. Mutanen sun kuma nemi da kotun ta dakatar da Attorney General na ƙasa da dukkan wani mai shari'a da ya rantsar da shugaban na Najeriya. Ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Agege ta ɗaya a jam'iyyar APC a jihar Legas, Dr. Mudashiru Ajayi Obasa ya samu nasarar zamowa mai magana da yawun majalisar dokokin jihar. Ɗan majalisar na tsawon zango na shida a majalisar zai sake shugabantar ta a karo na uku a jere tun daga lokacin da aka fara zaɓarsa a matsayin kakakin majalisar a shekarar 2015 da ta gabata. Mamba a majalisar mai wakiltar mazaɓar Ifako Ijaye ta ɗaya, Honorable Adewale Adedeji ne ya fara gabatar da Obasa a matsayin wanda ya fi cancanta ya ci gaba da riƙe kujerar kakakin majalisar. An sake zaɓar Obasa a matsayin kakakin majalisar ne bayan da gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya rantsar da sabuwar majalisa ta 10 a jihar. Majalisar Dokokin Jihar ta Legas ta ƙunshi 'yan majalisa guda 40 daga mazaɓu daban-daban da ke faɗin jihar. Daga cikin 'yan majalisar guda 40, guda 38 sun fito ne daga jam'iyyar APC, yayin da guda biyu suka fito daga jam'iyyar Labour Party, waɗanda guda 20 daga cikinsu sun koma ne kan kujerunsu, yayin da guda 20 suka kasance karo na farko da suka fara zama mambobin majalisar. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim da sauran 'yan uwa abokan aiki, ni Khadija Ahmad nake cewa mu kasance lafiya.